صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
Dubun jama'a ne daga sassan ƙasar nan suka haɗa da jihohin Oyo da Ogun da Legas da Neja da kuma jihar Kwara ne suka halarci taron Maulidi wanda babban limamin ƙasar Kosofe da ke Matuwef, Sheikh Aminullahi Faƙi ya gudanar, ƙarƙashin jagorancin babban limamin Lafiyagi, Sheikh Ibrahim Abdullahi da Khalifatul Khulafa'u na jihar Legas, Sheikh Okotisi Sele. Shugaban kasuwar doya ta ƙasa da ƙasa, Alhaji Muhammadu Ɗandan Mayabo, na daga cikin manyan baƙi da suka halarci taron Maulidin. Ga dai yadda wannan maulidi ya gudana.
Na san ba a rasa saƙo na maulidi da aka saba yi duk shekara, musamman akan zaman lafiya. A menene saƙonka na maulidi a bana?
Ina farin ciki da yawa da Allah ya kawo mana saboda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shi ne muke koya, kuma mun da nuna mana ɗauka shi ne ya kamata mu haɗuwar mu a nan a maulidin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna cewa mu kula da juna, mu kula da juna, saboda a cikin tabi'o'in Manzo Allah an yana kuma mu yi biyayya yadda ya kamata ga wanda suka shiga gaban mu, mu yi ma juna addu'a na alkhairi, mu samu kyakkyawan zuciya tsakaninmu da juna. A nan za mu samu zaman lafiya, za mu samu ɗaukaka, kuma akwai ibadu muka duka Allah zai karɓa mana. Allah ya samu dace, kuma muna farin sosai duk mutane ka taru da mu a nan duka yau, wallahi mun ji daɗi saboda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya samu farin ciki da shi, shi ma zai samu da shi. Man fariha bina farihina bi.
Khalifa, this Nigeria, he need a prayer with you, most officially with you about the peace. How do you see it of the Nigeria, most officially of the peace?
God will give us our desired peace. Peace had always been. During Tafawa Balewa, there was no all sort of things, armed robbery. Huh? But we reverted to things that were just horrible. So let Nigeria, Uditun, Udina, Kodaro. If you revert to your goodness, we will revert all our
At the end, what of your own message? This Maulud is coming.
It's fantastic. Khalifa Faki is a great Khalifa in Lagos State. I don't just go and God like that. I send people to the bed. His own had to come. And luckily enough, I met with the
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakat. Suna mi wani Alhaji Yusuf Isa Waziri Amana ya Baba Mai Nupe ba Gandoji na ke Waziri General ya Nupe ciki pata Lagos, Niger, Kwara, Kogi na eji ma ji bukuci. Alhamdulillah, iji ebo yi Nupe ciki to Niger to Kwara ikpe ojilia, to Niger to Kwara ikpe ojilia. Engbo fama dabuwa yi ima wa fi doji ima ji gani be doji na dandoci eke san ye eke wa doji wunci na church Soko gaga mi sun ya na etu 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 na cha tun daga etu mi Nupe ba Gandoji baba Lafiagi Tsonga Patigi Tsaragi Agaye fiyayin na church Soko bera ipalo ya Soko ya de aja lokpa ebo albarka na Muhammadu ime fayin gban iji ebo sere yin be na Soko ti a Nupe ti yi na Soko abe koro lo yi ebo albarka na Muhammadu.
So how do you see achievement for your association now, most officially for Lafiagi?
Here in Lagos, we have branch, but we have a national body. All the branches are under the national body. You understand? So whatever we do is in conformity with the national constitution. So we have achieved a lot, starting from the developmental things that we are able to do, building of secretariat in our
Àmín.
Also, other project has been concluded Welfareism of our members. We don't joke with our welfareism of our members. Making sure that all our cultural heritage is being worked upon. So there are other things that we have really done during our national chairman's tenure. So I'm only the chairman Ladi Lagos branch.
Wanda zai yi maulidin nan, yaro malami na ne, babansa shi ya koya min karatu Alkur'ani. Baban baya nan, Allah ji kansa, Allah rahamshe shi. Amma duk da muka gansu muna ganin malami na. Da muka zo wurin nan duk har
Ya zama karo na tara.
Kana gabatar da shi kuma kullum ana samun ci gaba.
Mun gode wa Allah, jama'a sun zo daga Pategi, daga Lafiagi, daga Bida, daga duk ƙasashen Nufawa, har da ƙasashen Yorubawa. Godiya nake, Allah ya saka musu da alheri.
Ƙarshen rahoton kenan, Jamilu Umar Matazu daga Legas a Najeriya, Kalas Hausa TV Online.